Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Ne Silar Faruwa Haka. Kashi na 8. Wanda marubuciya Maimuna Matar Abdullahi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wuri aka ba su nan aka turo masa Aisha. Cikin kunya ta zo har ƙasa ta duka ta gaisar da shi. Wuri ya kura mata idanu kamar yana nazarin wani abu sosai. Yarinyar ta masa kama da abokin shi, amma ba komai, kamar ce kawai watakila. Ya yaba da nutsuwarta nan ya ƙara tambayar ta tarihinta kamar dai yadda San Baby ta faɗa mishi hakan ta faɗa mishi. Ya tausaya mata sosai sannan ya tambaye ta za ta auri ɗansa, ta amince. Nan ta ce ta amince, ce ta tafi ta turo masa mai unguwa da sauran mutane. Ta ce ta tafi ta faɗa musu. Suka zo nan mijin Zainab suka ƙara tabbatar musu da duk wani hali na Aisha. Ba ɓata lokaci aka kawo goro da sauran abubuwa, 200,000 aka biya na sadaki, yayin da mijin Zainab ya zama wakilin Aisha. Ƙanin baban Ansar ya nemar wa Ansar auren Ai aka bashi. Ba ɓata lokaci aka ɗaura auren Aisha da Ansar. ‘Yan uwa nan ne muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ci gaba. Masha Allah, nan Firisdan ya rubuta cek na miliyan 4 ya ce a ba amarya ta yi kayan ɗaki, nan kuma ya ba da kwangilar gyara unguwar masu ƙaramin ƙarfi ya taimaka musu da jari. Duk unguwar na farin ciki da godewa Aisha domin ita ce silar komai. Wasu kuɗin Firisdan ya ƙara ɗauka wajen 500,000 ya ba wa Zainab da mijinta cewar su kama sana'a. Ya ba San Baby 200,000. Kai Firisdan dai ya nuna shi attajiri ne a wajen, mai unguwa ma haka aka ba su. Kai ranar sun sha godiya. Cek na 500,000 ƙanin daɗi ya rubuta ya ce a ba amarya na gyaran jiki. Har nan suka zo godiya, sannan aka ce za ta tare a gidanta nan da wata 5. Kowa ya yi murna. Bayan sun tafi ne su San Baby ke ta tsokanar Aisha cewar amarya ita kuma sai wani nishaɗi take domin cika burinta. Ɓangaren daɗin Ansar suna zuwa gida ya iske su Ansar shi da mominsa kamar ƙaramin yaro, sai kuka yake tana lallaɓa shi tare da masa alƙawarin ba za a yi auren ba. Aure kam har an riga da an ɗaura, sai dai kuma shirin tarewa cewar daɗi. Wata irin zabura Muni tai ta tashi tsaye ta ce, "What? Me kake nufi ne wai?" Abin da kunnuwanki suka ji shi nake nufi, cewar daɗi, don har ita haushinta yake ji yanzu. Wallahi matsawar ina da rai sai na raba auren nan haka kawai, ai ba kai kaɗai kake da haƙƙi bisa kan shi ba, in har ina da shi, don haka wallahi sai an raba auren nan nan ba da wani jimawa ba. Haka kika ce, to ki tabbatar duk ranar da kika yi ƙoƙarin raba auren nan to ki tabbatar a bakin aurenki har kai Ansar matsawar ka sake ka rabu da matar da na aura ma. In har ba ita ke son rabuwa ba to daga ranar na fidda ka daga cikin 'ya'yana, babu ni babu kai. Duka ya sa su a wani hali a wajen, duk sun yi sanyi. Ficewa daga wajen daɗi ya bar su tsaitsaye share hawaye Ansar yayyace, ki bar min komai a hannuna mum, da kanta za ta ce na rabu da ita. Yawwa ɗana, Allah ya maka albarka, ka saki ranka ka ji ko? Murmushi Ansar ya yi kamar ba shi ya gama zabga kuka ba. Fita ya daga falon ya bar mom na Safa da Marwa a falo. Wanka ya je ya shirya ya yi kyau matuƙa, mota ya ɗauka shi kaɗai ya fita. Music ya kunna a hankali yana saurara yana tuna irin garar da ya kwasa a jikin Aisha.
Tabbas zai zauna da ita, amma sai ya zame mata zaki in ta gan shi sai gabanta ya faɗi don za ta zame mishi kamar wata baiwa jaka a cikin gida ne, kullum sai ya wahalar da ita. Wata dariyar ƙeta ya buga sitiyarin mota. Hanifa ta ji zancen abin barakwai wai Ansar ɗinta, wata ta riga ta aurensa, ita kan wallahi da saki, amma ba komai tunda har bai san ta fidda ta abu ne mai sauƙi za ta fidda ita tunda shi ma mijin ba son ta yake ba. Zainab kam ta so Aisha ta zauna da ita ta ɗan gyara ta, amma ina su san bebi sun ci za su mata komai can. Nan Zainab ta haɗa mata abubuwan da za ta iya bata, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da su, suka tafi. San bebi ta kira Hajiya Ladi ta ce gyara za ta ma ƙanwarsu na wata guda. Hajiya Ladi sanin da ta yi kuɗi za ta samu sosai, don haka gidan ma ta dawo da zama tsakani da Allah ta fara gyara A'i lungu da saƙo. Sosai Hajiya Ladi ke gyaranta, don ita kanta Aisha tana ji a jikinta, ga gyaran jiki da ake mata haɗi na farko shine fatar ta gaba ɗaya ta yi wani haske, ta zama kamar wata baturiya. Yau ta fito daga ɗakinta ta tarar su uku suna zaune suna shawara, ta zauna ita ma. San bebi ta ce, "Bebi, muna shawarar bikinki ne, kin san za mu ba da kala a bikin. Na ɗauki duk wani abu wanda za a haɗa fasfot ɗinki. Kuma minista ya shige gaba an kammala komai, jibi za mu ɗaga. Minista ya mana komai, shi zai biya har kuɗin jirginmu da hotel ɗin da za mu dinga zama da abincinmu. Za mu je ƙasar Indiya da Dubai da Sudan. Wannan ƙasashen za a ƙara gyara ki na tsawon sati 2 saboda sun fi ko'ina gyaran jiki da waje. Mu zauna za mu yi shawara za mu ƙara haɗa miki miliyan 1 domin sayan duk wani kayan ɗaki don ke ma a san kina da gata." Aisha har da hawaye ta yi tana gode musu ta ce, "Ashe ina da gata, gata, na gode, na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi." Ta ce, "Sista, ina son ku ƙara koya min duk wata kisa da kisisi na ta mata." Nan suka sheke da dariya suka ce aikin zo gidanta inda ya kisa ce. Da farko kisa zama da kishiya tunda kin san kina da ita. Duk wani haɗi, duk wani faɗa ko habaici wanda zai jawo muku faɗa ke da kishiya. In ta nemi faɗa da ke ki share ta, kar ki yarda ki kai wa mijinki ƙorafi. Wai kishiya na miki wani abu. Kar ki yarda ku haɗa jiki da kishiya da sunan faɗa. Ki kiyaye faɗa gaban mijinki ke da kishiya, ko ta faɗa miki mai ɗaci in dai gabansa ne ki share ta. Akwai wata maganar da ba za a iya haƙuri ba sai an yi faɗa. Zai muku magana cewar ku yi shiru, ki saurin yin shiru ki share ta, ko mai zai faɗa. Nan za ki ga miji kin ƙara daraja a idanun shi, zai ga kin daraja shi kuma za ki ƙara kima da daraja a idanun shi. Kar ki yarda ko faɗa miji ke miki a gabanta, ki mayar masa, to ki mai da masa martani, ki waita ba shi haƙuri idan kin ci mutuncin ko wani munafurci da kishiya za ta ƙulla miki. Kina da waya ki saurin ɗaukar maganar ta ko bidiyo a siyasanci yadda ba za ta gane ba, za ta miki rana saboda ɓacin rana. Kar ki yarda ki sakankance a miki sakiyar da ba ruwa, wata ta amshe miki miji, shagwaɓa, biyayya, tsafta, girki, addini, iya gado, tattali, kula da shi, wannan kaɗai kika riƙe kin koma mowa a gidanki. Wallahi ba boka ba ko malam, ba boka ba malam, haka za ki gaji mijinki. Nan suka ci gaba da ɗora ta bisa kan dabaru iri-iri, kuma duka babu na yadawa a ciki. Shi yasa lokaci guda ta yi mamaki, wato lokaci guda karuwa sai ta ƙwace wa mata miji, saboda ita kullum cikin neman hanyar mallakar miji take, ba boka ba malam. Don haka mu kula matan aure. Nan suka ci gaba da ƙara wayar mata da kai.
Can kuwa Hanifa zaune ita da Ansar sai cika take tana batsewa, shi kuma yana lallaɓa ta. Da ƙyar ta sako ta ce, to kamar alkawarin ba za ka taɓa son ta ba. Murmushi Ansar yayi ya ce, dan wannan ai ƙaramin abu ne, na miki alkawari ba zan taɓa son ta ba, kin yi farin ciki. Murmushi ta yi suka ci gaba da hirarsu ta masoya kamar ba su ba. Lokaci na yi Aisha suka ɗaga cikin jirgi sai Dubai suka fara zuwa. A nan ta sha ƙauyancinta ta ƙoshi. A can ma sai da ta sha ɗan gyara na kwana 3 suka yi sayayya suna tashi daga nan ba su tsaya a ko'ina ba sai ƙasar Indiya. A Indiya Aisha ta sha gyara da haɗin magungunan su yayin da suka fita fidda zunzurutun kuɗi. Su duka suka yi wani magani ɗan kaɗan ne ta sha, amma akwai aiki sosai. Haka dai suka yi ta ɗaɗɗake ɗaɗɗaken su a can. A yau ne suka fito yawo, kowaccensu ta sa riga da wando, riga pink wando baki. Abin da Aisha ta sa kenan rigar ta sako ta ɗan rufe ta, amma da yake akwai baya sai da ya zamana ya ɗan nuna wani wajen. Ta tufke gashin nata wanda yake sulɓe da santsi baki kirin har gadon baya ta sako. Ta sa wata 'yar hula ta yi matuƙar kyau, ita ma kan bebi irin shigar ce, amma ita da jar riga ce wando baki, a rubuta harafin ki. A jikin rigar ita ma Aisha akwai harafin E a cikin kowace farko. Akwai farkon sunanta a rigar, sai dai kalar rigunan suka bambanta. Kowace fara ce sun yi matuƙar kyau kamar wasu amare saboda ƙyallin da suke yi. Wani babban wajen shan iska suka hango wajen ya ƙayatu. Duk yawanci 'yan mata da samari ne a wajen suna shaƙatawa, yayin da su ma suka shige bayan sun sayi ice cream suna sha suka isa wajen. Har da inda ake basketball, wasanni kala-kala. Wasan rufe ido suka fara, kan bebi aka rufe ma ido cewa duk wadda ta riƙe a cikinsu ita za ta musu siyayyar komai ranar. Minti 10 aka ba da haka idan ba kama mutum ba to kai za ka yi siyayya. Ta ce ta amince, nan aka ɗaure mata ido. A hankali ta fara tafiya tana neman kama su, amma sai ta je sai su gudu. Cikin haka har ta cinye minti 8. Nan ta ƙudiri aniyar ko ba ɗan cikinsu ba ta kamo sai ta riƙe. Minti 1 ya yi saura tana jin haka da gudu kamar mahaukaciya ta ji ta kama mutum. Ihu ta fara yi tana cewa na kama kuma ba zan saki ba. Kam ta kama mutumin, shi kwa saurayin yake kam yana kallon ikon Allah. Kan bebi sai murguɗa baki take kamar tana faɗa. Abin ma dariya ya ba su. Su Aisha ne suka garzayo da gudu. Ganin kan bebi ta kama wani kuma ta ƙi saki, dariya suka saka mata. Suka kunce mata sai matsa hannu take. Hannunsa ta ce, kai aradu wannan hannun ƙato ne. Dariya suka kwashe da ita yayin da saurayin ya ruɗe ya shiga wani hali jin muryarta. A hankali kan bebi ta ɗago fuska suka fuskanci juna a matuƙar razane suke kallon juna. Baki na karkarwa ya ce Karima, ita ma ta ce Ismail. Karima ashe dama akwai ranar da zan ganki. Suna hawaye suka rungume juna. Su kam zaki bebi kallon ikon Allah kawai suka yi suka saki baki. Sun jima rungume da juna, shi ma yana hawaye ita ma tana yi. Sun jima a hakan sai da san bebe suka ga abin nasu ba mai karewa ba ne suka yi gyaran murya. Suka ce mu kam kun samu ado. Da murmushi kan bebi ta jiyo ta ce shi ne Ismailan cikin labarin da nake faɗa muku. Su ma sun yi farin ciki cikin suka gaisa. Ismail ya kamo daidai fuskar ta ya ce, Bebi mai yasa kika guje ni? Ba irin neman da ban miki ba, amma ba labarin ki. Kin san kuncin da na shiga kuwa? Rungume juna suka ƙara yi suna ƙara faɗa ma juna halin da suka shiga. Wani ranar tare suka yi yawo yana laƙe da ita kamar za a ƙwace mai ita. Dare da ya yi za su koma gida. Ismail ya ce bai san wannan ba, a dole tare za su kwana.
San Baby a gidan da ma'aikatarsa inda yake aiki suka bashi cewar ya zauna. Basu wani na ta ba ta bi shi suna zuwa gidan. Ya zauna da ita ya ce, "Baby, bayan mun rabu na koma makaranta, muna daga cikin masu ilimi a makarantar. Nan aka ɗauke mu zuwa Indiya don karatunmu na doctor. Shi ne wata rana aka yi wani aiki wanda ta ma'aikatan sai da na ba su mamaki. Tun daga lokacin ne suka ɗauke ni suna biya na duk wata, sannan suka bani gida a ɓangare ɗaya ina CI. Na ci gaba da karatuna kafin mu zo nan na sha neman ki, na yi kuka kuma na ji abin da ya same ki a can. A can ciki na aka miki haka kika yi haƙuri." Murmushi ta yi ta zayyane mishi duk abin da take ciki da karuwanci da ta shiga. Ya rintsa ido yana jin ɗaci a zuciyarsa ya ce, "Baby, za ki aure ni?" Murmushi kan Baby ta yi mai ciwo ta ce, "Ko da na yarda ‘yan uwanka ba za su taɓa yarda ba. Kar ki damu, matsawar ina numfashi yin Allah ya yarda ke matata ce. Babu wanda ya isa ya hana ni auren ki insha Allah." Za ta yi magana ya haɗe bakin su waje ɗaya. A can ɓangaren ango Ansar kuwa, Daddy ne ya bashi wani ɗan ƙareren gida wanda faɗar tsaruwansa ɓata baki ne, ya haɗi ya haɗuwa, motoci ma kusan shida ne ke da akwai. Ga uban kuɗi ga kyau. Ɓangaren guda kuma akwai swimming pool da wajen shan iska. Ɓangare ɗaya 'yar buka ce irin ta Turawa guda biyu ta shan iska mai ɗan karen kyau. Gidan ɗaki huɗu ne da kicin mai kyau da tsari guda, duk wani kayan na'ura akwai wani abin ni ban ma taɓa ganin shi ba. Kowanne ɗakuna yana da falo da kuma bedroom sai banɗaki wanda shi ma abin kallo ne. Falo babba ne an tsara shi da kalar ja da fari, ya yi bala'in haɗuwa ba kaɗan ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.